Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau, ina so in nuna muku yadda za ku gano duk wani bayani, ko in ce sirrikan kowace irin kalar waya a duniya. Ma'ana, idan kana da ra'ayin waya, yadda za ka gano wacce ya kamata ka saya, wacce tafi inganci, sannan farashin wacce tafi sauƙi. Ya za ka gane bambanci tsakanin wannan da wannan? Akwai hanyoyi da dama dai wanda za ka bi ka gano wannan abubuwan. Saboda haka shi yasa na ga ya dace in nuna muku yadda za ku fahimci wannan. Abu ne mafi muhimmanci. Misali, kamar kana so kai kakara da wani, to ta yaya za ka gane cewa wayarka ta fi inganci ko tashi ta fi inganci, sannan nawa za ka cika mashi? To duk idan ka bi wannan hanyar, insha Allahu duk abin zai zo maka da sauƙi. Ina masu roƙonku, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a dinga sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanku a social media domin su ma su amfana. Idan kuna da wani ƙarin bayani ko tambaya, to mu haɗu a wajen comment, insha Allahu zan ba ku amsa. Abin da za ku yi da farko shine, wani application ne mai muhimmanci wanda yana da kyau ka mallake shi, musamman masu yawan canja waya. Saboda akwai hanyoyi da dama da za ka iya fahimtar wannan waya kala kaza ce, ga lokacin da aka yi ta. Da zarar wani sabuwar waya ta fito kuma, za a nuna maka kalar waya kaza ta fito, ga darajanta, ga kwalitinta, ga komai da komai nata. Wasu dan kyamara suke son waya, wasu kuma dan kowa da irin ra'ayinsa. To shi yasa na ga ya dace in nuna muku wannan hanyar da za ku bi ku gano wace kalar waya ya kamata ka saya, wace ake yayi, ya yanayin ingancinta. Abin da za ka yi da farko, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka. Misali, za ka shiga cikin Play Store ɗinka. Misali, idan ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka, ga wannan application ɗin nan wajen searching. Misali, bari in koma baya. Wajen searching za ku zo ku rubuta Mobilist. Kun gane, kamar haka. Kun gan shi nan a farko, Mobilist Mobile Price and Phone Space and Corporate, sunan application ɗin kenan. Ku lura da shi da kyau, bai da nauyi, sabon application ne. Shi za ku ga mutane dai ba su wuce sama da 100,000 suka yi amfani da wannan application a yanzu. To kai ma ka bi ɗaya daga cikin, ka zama ɗaya daga cikin waɗanda za su yi amfani da shi domin ka fahimci yadda al'amarin yake. Wannan shine icon ɗin application ɗin. Zan ajiye maka link ɗin application ɗin a description ko wajen comment, saboda idan baka gan shi ba, in ka yi searching ba gan shi ba, sai ka bi description ka je ka yi downloading ɗin shi. Abin da za ka yi da farko, sai ka zo ka danna downloading. Misali, kamar haka, za ka danna downloading, ɗan yi haƙuri kaɗan, ya danganta ga yanayin network ɗinka. Duka duka MB 15 ne. Ga shi nan yana downloading. Muna nuna muku abubuwan ne downloading tun daga farko saboda ku fahimci yadda abun yake. Ga shi nan yana downloading yanzu. Mu ɗan jira shi kaɗan. Kada dai ku manta ku yi mana like saboda bidiyon ya yaɗu da yawa, kowa ma ya amfana. Kuma ku yi mana share, ku tura wa a social media duka, saboda kowa da kowa dai ku taimaka, 'yan uwa da kowa da kowa ya amfani wannan bidiyo namu. Idan kuma ka manta baka mana subscribe ba, to kai ma mana mai tunatar da kai, ka danna mana alamar subscribe domin idan mun ɗora bidiyo a dinga sanar da kai. Ku ɗan yi haƙuri, network ɗin ne dai ba ƙarfi. Ya kamata a ce yanzu ya gama, amma ku ɗan yi haƙuri ku biyo mu ku ga yadda yake. Yawwa. Yanzu ya gama downloading, gashi nan yana installing. Ɗan jira shi kaɗan. Watan application yana da matuƙar amfani.
Ku daure ku kalli bidiyon har ƙarshe don ku fahimci abin da nake nufi, ku gane yadda abun yake. Kun gani, bayan ya gama downloading, abu na gaba da za ka yi, sai ka zo ka danna open. Gashi nan da green ɗin da farin rubutu a cikin green ɗin wannan, za ku danna open kamar haka. Kun ga wannan shine fuskan application na farko da zai kawo ku. Bayan ya gama downloading, za ka buɗe application ɗin. To, ku lura da kyau, wannan shine fuskan application ɗin. Kun gani? Wannan shine application ɗin. To, ya danganta me kake so ka yi. Kun gani, nan gurin ga bayanai nan kala-kala. Nan gurin za ku iya ganin ga kamfanoni nan daban-daban na waya, wanda idan kana buƙata za ka zo ka shiga ciki sai ka yi wannan. To, abin da za ka yi daga nan, ga wani wuri nan da aka rubuta home daga nan gefe. Ku lura, sai ka zo ka danna a kan shi. Kun gani? Nan ga wani hannu nan gurin, nan za ka zo ka canja. Gashi yana nuna maka alamar hannu. To, za ka iya zuwa sai ka canja yare, ka canja ƙasar da kake so farko kafin ka fara duk wani abun da za ka yi, saboda ya kasance da nan gurin sai ka selecting international, saboda cewa ya kasance duk ƙasar da kake so za ka samu wannan. Kun gani? To, nan gurin sai ka zo ka danna nan. To, ka gani, ga ƙasashe nan daban-daban wanda kake ra'ayi. Sai ka zo ka zaɓi wannan international ɗin saboda ya baka komai da komai yanda ya dace. To, kun ga farko ga yanda application ɗin, fuskar application ɗin yake. Ku lura da kyau. Kun gani, ga kamfanonin wayoyi nan daban-daban wanda suke reigning a yanzu. Su suke kawo wayoyi sababbi a yanzu. To, yanzu me kun gansu? Ku lura da kyau. Yanzu waɗannan duk su ne sababbin wayoyi wanda kamfanin suka yi. In kuna so ku ga sababbin wayoyi na sauran kamfanin, za ku talla, ku ga tallan su. To, abin da za ku yi nan gurin, ga wani wuri ne daga nan ɓangaren hagu inda wasu layuka guda uku, sai ku zo ku danna a kansu. In kuka lura, kun gani ko? To, idan kuna so ku duba waya yanda za ku gani, kun gani, za ku gan su kala kala. To, misali nan gurin wuri na farko phones ɗin ne. Idan kuna so ku duba, za ku shiga, zai kawo ku nan, zai nuna muku ga su nan kala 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 kala. Idan kana so ka gwada, za ka nemi waya a matsayin mai faɗin screen ko yanayin screen, kun gan shi nan wannan layin, ga su nan, ga irin yanayin girman screen ɗin nasu. To, kaga kana so ka samu mai 7.8, sai ka danna a kai. Idan ka danna, kaga zai kawo maka, ka gan su nan. Waɗannan faɗin waɗannan kamfanonin ga su nan, su ne masu wayoyi masu faɗin screen zuwa kamar haka. Misali, kun gani? To, sannan me za ku yi? Idan akan maganar RAM kake so ka duba, to za ka danna mai 1 gig RAM ne, ko mai 2 gig RAM, ko mai 3 gig ko 4 gig, ko ya danganta dai duk irin RAM ɗin da kake so za ka duba. Ka gani? Gasu kana neman waya mai 6 gig RAM, ka gani, ka gan su. Duk za a faɗa ga irin waya kaza mai kaza ita take da wannan RAM ɗin. Ta wannan haka dai kun gani dai, ga bidiyo ga shi nan. Duk wanda ka gani RAM, girman RAM ɗinta kaza ne. To, kaga ta haka za ku iya gane, za ka iya gane kamar wannan nan gefen kuma by CPU, ka gani? To, da kana so ka gane ta CPU kake so ka gane mai kala wace kalar waya kake so, ka gani? Za ka iya danna, ka ga misali Samsung, ka gani CPU kala kaza ne, duk ga su nan masu CPU gashi kaza da kaza, haka za su duka nuna maka gaba ɗaya. Kun gani? To, bari mu dawo baya. Abin sai ku sake, za ka sake zuwa ka shiga nan gurin. Ka gani? Nan gurin kuma sai ka zo ka nuna compare. Ka gani? To, idan kana so ka gane waya, ya za ka gane cewa wace waya ce tafi kyau tsakanin wannan da wannan? Sai ka zo nan gurin wajen ka shiga compare ɗin nan, in ka zo sai ka zo nan gurin sai ka danna add. Idan ka danna add zai kawo ka. Misali kana neman nan gurin, sai ka danna search. Sai ka danna, sai ka rubuta sunan wayar da kake so. Misali mu ce Samsung. Ko mu ce Galaxy, kasan sun fi amfani da wannan Galaxy A10. Kun gane? Nan gurin kuma sai ka zo sai ka danna iPhone. Misali za ka iya zuwa ka danna iPhone. Ka danna wurin search ɗin sai ka sa iPhone. Ku Lura da abin da nake gaya muku. Kaga wannan A10 ce, wannan kuma 8 Plus iPhone. To kun gani, tun daga nan za ku fara ganin bayanan su. Ka gani, wannan fuskan screen ɗin Samsung ɗin kaga tana 6.2, wannan kuma iPhone 5 point kaza. To daga nan za ka riƙa gani iPhone tana da 3 gig, wannan kuma 2 gig, dual SIM. Gashi nan duk bayanansu, gashi nan gefe da gefe, za ka compare ɗinsa gani to wacce ya kamata ka ɗauka idan kana ra'ayi. Da ƙasa kuma haka za ka zo ka gani, za ka ga kuɗin su. Ka ga kuɗin iPhone ɗin kusan $800, wannan kuma dala 140. To haka za ka gane kuɗin farashin su, ka sai ka daga. Sannan kuma kuɗin zai zo muku akan dala ne, saboda kun san ana comparing kuɗin saboda ƙasashe daban-daban kowanne da irin nashi dalar da yake amfani da shi. Saboda haka shi ya sanya za a riƙa buga maka misali ne, sai ka canza dola ka ga wacce ya kamata ka siya ka yi amfani da ita. Misali nan gurin kuma sai ka ce favorite, my favorite. Kaga idan ka zo nan gurin, nan za ka iya zuwa sai ka rubuta ainihin ka zaɓi irin wayar da kake so. Saboda idan ka zo ka duba, to wata rana idan kana buƙata, ka manta kana buƙata kai wannan. Misali idan ka manta kana so ka sayi wayar, sai ka ajiye ta a wurin, sanda ka zo ka duba idan farashin ya sauka sai ka ɗauko. Nan gurin ƙasa kuma ka gani, sai ka je ka danna nan gurin farashi ne. Kana so a nuna maka ya yanayin farashin su yake. Network ɗin ne sai a hankali. Ka gani, idan ka shiga nan gurin, to nan gurin za ka zo ka canja yare saboda cewa kun gani ya zama wannan, sai ka ce switch to English misali. Saboda zai zo ƙila da wani yaren. Switch to English, ka gani inda mu ni da maganan Turanci ne ya kamata a ce ne wannan. To kun gani nan abin da ya kamata ku yi. Kun gani nan gurin za ku gani. Za ku ga kowace waya da yanayin kuɗinta da ƙarfin batir ɗinta da waye, duk gasu nan farashi. Wacce iri kake so. Duk ta haka za ka bi duk ka gane wannan tsarin yadda yake. Abin da nake shi yasa wannan shine ƙarshen bidiyon nan. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media domin su ma su amfana. Idan ka manta kuma ba ka yi mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun saki bidiyo a dinga sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma ka danna mana like, kai mana share. Na gode.